Ba. Wato shi a kowane lokaci za ka iya samun mutum a saman wato online. Sannan kuma shi ana iya tura komi da komi, ɓangaren hoto, ɓangaren bidiyo da sauransu, bayanai daban-daban da kuma rubutu. To akwai wani abu da 'yan uwa suke yawan yi a cikin social media irin su Facebook da sauransu, shine ture-turen hotuna. Hotuna na komi za ka isko mutane suna yawan tura hotuna a cikin Facebook kinsu. Wani zai buɗe safa shi ko page kin shi na Facebook, shi ba karatu yake ba, shi ba karantarwa yake ba, ba kasuwanci yake ba, ba saye yake ba, ba sayarwa ba. Shi kawai ya buɗe shi ne don tura hotuna. Za ka isko baya da aiki sai tura hotuna a cikin Facebook kin shi ko wata manhaja ta daban. To shin wannan hoton da mutum yake tura sai da shi yake yi? Wani hoto ne da kake yi kana amsa kuɗi a kan shi, kana samu wani abu a kan shi ne? Ko kuma wani ƙaruwa kake yi akan wannan hoton da kake tura? Sannan kuma mutanen da kake tura ma suna ƙaruwa da wannan hoton ne, suna fa'idantuwa misali? Kaga mutum da kanshi in ya tambayi kanshi zai ga babu wata amsa da zai ba kanshi, kasancewar kawai shi turawa kawai yake yi. Ya dai tura hoto da zaka ga wani da ya ɗan ga wata mota mai kyau sai ya zo ya posta, sai ya tura akan Facebook. Da ya ga wani ɗan gida mai kyau sai ya zo kusan shi ya posta, sai ya tura. Kawai da ya sa kaya sabi sai ya posting ya tura. Ka gani? Kenan meye ma'anar wannan? Kai ka buɗe shafi akan social media ko Facebook shi a na musamman, ya kamata ka san kana da tsari akan wannan abun da kake yi. Ka ɗauki wani tsari na daban. Yanzu rayuwa ce ta ci gaba ake yi. Yanzu ku ɗauki ƙasashe na duniya da suka ci gaba, babu wanda zai buɗe tasha ta shirme haka kawai ya buɗe ta ba ta da wata rana haka kawai. A duka wanda zaka ga ya buɗe tashar shi ta kowane fanni ne, ta Facebook ne ko wani manhaja, zai buɗa da wata manufa ne, yana da wani tsari da yake gudanarwa. Ko dai kasuwanci yake, yana sayan wani abu ya saida, yana tallar kayan shi, ko koyarwa yake, ko kuma shi yake karatu yake koyo, ko yana koyar da sana'a ta hannu ce ko sana'a dai duk wani abu da za a ƙaru da shi. Yanzu ku shiga cikin YouTube channel ku duba tashoshi da ke akwai, tun daga tashoshi na Turawa, tashoshi na Larabawa, tashoshi na sauran al'umma daban-daban. Za ka samu akwai fannoni da dama da ake koyar da al'amura, kasuwanci, sana'o'i na hannu, aikace-aikace, ilmummuka, yare wannan da komi. Duk wata tasha tana da wani tsari da take gudanarwa. Amma galibi sai ka isko mutanenmu, musamman African, suna da yawan posting na wato hoto kawai ba gaira ba dalili. Yanzu duk hotunan da kuke gani mutane na tura Instagram ko suna tura su a wasu wurare, wa'annan da suke tura su ba a banza ba ne, ba hoto ba ne kawai na ba gaira ba dalili. A mashahuran mutane ne, suna wani hoton shi kawai za a ɗora ga wani abu, kuɗi kawai zai samu. Ka gani, shi yasa sai kaga suna posting na wasu tallar tuwahi ma suke yi, wasu tallar wasu abubuwa ne ko wasu kayan amfani. Amma wani zaka isko da dama wasu ba su fahimci wannan ba. Kawai shi ya dai sa kaya sabi ya ɗauki hoton da shi ya tura. Musamman shi bayan ma hoton kan shi zai riƙa ɗauka wasu abubuwa daban. Kaga wani yana ɗauka hoton matar shi, wani ya ɗauko ɗiyan shi, wani uwayen shi, wani dangin shi, ga suna ka rasa meye ma'anar wannan. Musamman ƙananan yara. Hoto na ƙananan yara bai ma kamata mutum yana ɗora shi a social media ba irin wannan. Musamman za ka isko wani da an mishi haihuwa, ƙaramin yaro jariri, ko wanke shi ba a yi ba ya ɗauko shi ya aza ga duniya. Wani an mishi rasuwa, ɗan uwan shi ya mutu ko baban shi ko wani dangin shi, yana cikin tsumman likkafanin shi zai ɗauko shi, wani jina-jina da shi a jikin shi, an yi accident da shi ko wani abu ya faru, kawai zai ɗauka shi ya ɗora. Wani kuma ya mutu, ya daɗe da mutuwa, an daɗe da manta shi ma ya daɗe, amma sai su ta ɗauko hotunan shi suna yaɗa ma duniya. Mutum na cikin ƙasa yana neman addu'a gare ku, amma kuma ku kuna nan kuna yaɗa shi a duniya face wannan abun kun ba tare da wata fa'ida da kuke samu ba. Ka gani? Ya kamata duk wanda yake wata harkar shi a social media san tsarin da zai bi, ya ɗauki wani manhaji da zai riƙa yaɗa wasu al'amura da mutane suke ƙaruwa, suke fa'idantuwa, shi ya ƙaru kuma mutane su ƙaru. Ba kawai irin wannan.